Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 7 ga watan Shawwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 5 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane tare da Muhammad Ataka da ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai kamar kullum bisa alƙawari, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, Mama Ataka yana tafi wajen miƙa saƙon jinjinarsa, gaisuwarsa tare da yabo ga jagora Janar Darme Abdurrahman Tchiani tare da mambobin cikin gwamnatin CNSP. Haka zalika Muhammad Ataka ɗauke yake da kira zuwa ga shugaba kuma jagora Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. A shafi na biyu kuma Muhammad Ataka ya maganta akan wata tawagar ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar wanda suka sauka ƙasar Qatar ƙarƙashin amincewar Janar Abdurrahman Tchiani. Muhammad Ataka yana ɗauke da sharhi na musamman bisa wannan ziyara bayan kucece-kucecen da al'umma suke ta yi a lokacin da wata tawagar ƙasar Qatar ɗin ta zo a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Za ku ji abin da Muhammad Ataka ke ɗauke da shi domin a lura a gane. A shafi na uku, kamar yadda muka sani kuma muke gani a dai yanzu haka, a cikin wannan mako ne dai tawagar ministocin harkokin wajen na ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Rasha suka haɗu a birnin Moscow da ke ƙasar Rasha domin ƙara ƙarfafa danƙon alaƙa da kuma batutuwa da dama akan ci gaban ƙasashen AES ɗin. Tabbas Muhammad Ataka yana ɗauke da bayanin ra'ayinsa da kuma sharhi a bisa wannan gamayyar haɗuwar, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin an lura kuma an gane. A shafi na huɗu, wanda shine shafi nasa na ƙarshe, Muhammad Ataka ya gangara ya batu akan fitowar ministan shari'a na ƙasa bisa sakin da aka yi wa tsofaffin ministocin gwamnatin Bazoum da Muhammad Isufu da kuma shi kansa Tchiani daga gidan kaso a cikin wannan mako da ya gabata. Hakan ta haifar da kucece-kucece daga bakunan al'umma. Wannan ta sa ministan shari'a ya fito ya yi bayani. A don haka ne ma a ƙoƙarin Muhammad Ataka na ganin al'umma mun lura mun gane, za ku ji ƙarin bayaninsa bisa wannan al'amari domin mu lura mu gane. Allah kuma ya sa za mu luran kuma mu gane duk dai a lokaci guda domin ci gaban ƙasarmu da kuma haɓaka arzikin ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali domin saurara cikakken shirin namu. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji, na farko godiya ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda shi ke ba mu damar fitowa a wannan lokaci mu tafiyar da wannan shiri na filin Mulura Mu Gane. Shiri da ke zo muku kowace ranar Suda daidai wannan lokaci a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. A yau shirin a takaitacce ne za a yin sa. Kuma shiri ne wanda nake fatar ku saurare ni, saboda yawancin abin da shirin yake kumshe da shi a yau ni ne, babu sautoci da dama, akwai sauti amma ba sa da yawa. Na farko, Alkawali kaya ne. Allah Ubangiji, mun gode ma. Mu dai 'yan Nijar mun gode maka har ba iyaka. Saboda ka ceto ƙasarmu daga hanyar kakanikan yi. Ranar da ka zaɓo ɗaya daga cikin bayinka, ka ce shi ne zai jagoranci jamhuriyar Nijar. Wannan bawan Allah sunansa ɗaya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya kawo haɗin kai tsakaninka da mambobin CNSP. Allah Ubangiji ya baka ƙarfin sabke nauyin da 'yan ƙasar Nijar suka aza a kafaɗunka. Saboda 'yan Nijar a yau sun azama nauyi. Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée a yau, ba Abdurrahman Tchiani ba ne na shekaran jiya na jiya, Général de Brigade, shugaban CNSP wanda ya kama mulki a yau ya sha bambam. Idan kuka gansa a yau, hotonsa na yau da hotonsa na jiya da shekaran jiya ba ɗaya ba ne. A yau yana da babban nauyi, kuma 'yan Nijar sun ba sa sanda bugu. 'Yan Nijar sun ba sa wuka da nama. Sabilin haka kuka yi kwanaki da kwanaki tun lokacin da aka yi wannan bikin. Kun ga shugaba Abdurrahman Tchiani ya yi wata audience ko ya yi wani a'a. Yana nan zauren Présidence de la République mai daraja. Yana nazarin ɗaukar matakai. Yana nazarin ganin cewa ta kaka ne zai sabke nauyin da al'umma suka aza masa, saboda baya so yi kunya. Mutum ne wanda Allah ya zabo mana, kuma zaɓen Ubangiji ba zaɓen wasa ba ne. Abdurrahman Tchiani, a lokacin na fara maganganu ina ce muku baiwa ce ta Ubangiji. Da yawa, da yawa ba su amince da wannan, ba su yarda da wannan ba, kuma ba su lura da wannan ba. Mu lura mu gane jama'a. A kwana a tashi a yau ina muke? Saboda Allah da Annabi tambaye ku nike. Dan Allah dan Annabi, idan kai ba munafiki ba ne, idan kai ba makirtacce ba ne, idan kai ba mutum ba ne wanda aka saye saboda kawai ka nuna wani abu wanda ba shi ba ne ba a jamhuriyar Nijar. Yau kana iya ce mini a ƙasar Nijar a yau ba canji? Saboda Allah da Annabi, 'yan uwa 'yan Nijar musulmi masu saurare Muhammad Ataka a ranar Subdu, Irkoy se, araŋ ma ce se cimi, araŋ di barmay wala araŋ mana di barmay? Za waati kaŋ Président Tchiani ka, le 26 juillet 2023, Irkoy se no, ay na ni hã, ay hã, ay ɲayzey wo, araŋ di barmay wala araŋ mana di barmay? Parce que boro kulu kaŋ fatta hunkuna a ne hunkuna wo barmay si no, bora din manti andamiize no. Non, bora din, il n'est pas normal. C'est quelqu'un qui n'est pas normal parce que tout celui qui dit aujourd'hui, depuis le 23 juillet, il n'a vu aucun changement au Niger aujourd'hui, c'est qu'il est malade, il est drogué, ou bien il est seulement une marionnette de l'Occident. Gaskiya na faɗi. Idan ka ce ba canji, kenan kai ka zama wani ɗan kama na ƙasar Turai, na haɗin gwiwar ƙasashen Turai, bisa kan abin da wannan bawan Allah da kuma CNSP suke yi a Nijar a yau.
Jama'a, mu lura mu gane. Kun yi tsammani za mu samu damana mu wuce damana. Kun yi tsammani za mu shiga azumi shekara 65 da Nijar ta samu 'yancin kanta na bisa kan takarda. Kowace shekara idan za a yi azumi a jamhuriyar Nijar, al'umma kuka suke. A yanzu da nake muku magana, billahi lazi, shinkafa jika 12 da rabi, jika 13 a Nijar. A kwanakin nan, wannan bawan Allah General Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni ga shugaban waton ONAHA, yana zagayawa ga gandari-gandari, wanda shi Abdurrahman Tchiani ya tuno ya ce ya kamata a ƙasar nan saboda wani abu. Hey jama'a, mu lura mu gane. Wannan bawan Allah da ya zo, abin da ya sa a kansa shine cewa ya kamata mu tsaye da cewa jamhuriyar Nijar kulliyomin déficit alimentaire au Niger. Le Niger a besoin d'aide alimentaire. Le Niger n'est pas autosuffisance. Sai an kawo mana taimako daga Turai, a kawo mana taimako, a ce Abdurrahman Tchiani ɗaya daga cikin, kamar dai sai ni kun ce Allahu Akbar. Ya ba da umarni, ya sa kuɗi aka ce aje, ya aza colonel guda na sojoji, ya ce kai ne gaban ONAHA, ka je a mani noma, noma, noma a samo shinkafa. A yau shinkafa ko ina ga tana a Nijar. Yau ku kun yi tsammani, ni a rayuwata lokacin da nake Nijar, ina Radio Niger, ina Télé Sahel, ba ni cin riz du Niger. Riz du Niger tsada gare shi. Riz du Niger sai ministre ke ci a da. Sai dai a ce ministrori. Yau gashi riz du Niger, kowa 'yan Nijar na cin riz, shinkafa ta ƙasar Nijar. Wannan bawan Allah ne ya sa aka yi haka. Kana so ba ka so, wani abu idan an yi shi saboda Allah da Annabi, jama'a musulmi ne mu muke. Saboda abin da ake ba mu, abin da za a baka a ci hancinka, kada ka manta da abin da ake yi ma ƙasarka. Wannan bayin Allah tun da suka zo, ba abin da suka dukufa gare shi illa amfanin ƙasar Nijar. Amma abin bakin ciki a nan shine cewa wai mu 'yan Nijar ba ma yabawa. Kel Nijar ket na sana gorawa ta fagatinta dai, alkamaginta dai, tatteginta dai, a ke daga din tosai daga dawratin Nijar gora. Alhamdulillah wa rahmatullah, a galik tatin sasin las wurcilla daga Nijar. Wurcilla ghe daga waziru tasin taimako, alhukum agana taimako wurcilla. A kawud na gorawa yiddar daga Nijar. Tumatun dai, kombatar dai, alkama dai, enale dai. Wurcilla ard kullu awara fillas. Yalla gada na jewe na gora gol hukum. Président ya mosar sindakatnin. Yalla gaci dewen. Wargi garci, wargi bindiga gaci dewen. Il faut que ça soit clair. Agalek gotina agil na sindakan Tchiani galan soji. Soji wurla tete. Yau soji wannan na da ya gwarawa in ta tafarar da wurtini shi ke riƙe da Nijar. Wannan sojin da ake cewa wai soji ne, amma soji ne wanda Allah ya ba ilimi. Soji ne kuma wanda 'yan ƙasa suke goyon bayansa saboda zuciyar da Allah ya basa. Mu ina baƙin cikin ganin cewa wani lokaci ba ma fitowa da yawa daga cikin waɗu, lalle ana ƙoƙari, amma wasu ba sa fitowa su gode ma Allah bisa abin da ya ba mu. Sai dai mu saurari wasu daga ƙasashen waje suna Allah ya ƙara ma Tchiani daraja, Allah ya tsare mulkin Tchiani, amma mu da wuya saboda Allah da Annabi.
Farko dai kullum ina taya shi da addu'a.
Gaskiya ne.
Ina taya Nijar da addu'a.
Gaskiya ne.
Allah ya raba su da sharrin Yahud da Nasara.
Gaskiya ne, amin.
Yadda Allah ya ba su iko suka yi facali da su, mu ma Ubangiji Allah ya kawo mana Cani, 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 Cani a Najeriya.
Amin summa amin.
Wanda ɗan kishin ƙasa.
Gaskiya ne.
Babban abin da 'yan Nijar suka samu shine sun samu ba wai shugaba soja ba. A'a, shugaba mai son ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Masu kishin ƙasa, abin da mu muka rasa a ƙasar nan kenan.
Gaskiya ne.
To saboda haka na je Nijar, na je 'yan kwanaki ne a Nijar, amma na ga bambanci da wancan karan da na je.
Gaskiya ne.
Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, ba wai kawai gurin ba da tsaro ba, amma suna ƙoƙarin yin amfani da dukiyar Nijar don al'ummar Nijar.
Gaskiya ne.
Suna ƙoƙari su fita daga ƙangin bauta da aka yi na shekara ɗaruruwa da mutane.
Gaskiya ne. Wallahi. Gaskiya ne.
A lokacin da Nijar, ƙasashe da yawa suke facali da Faransa saboda kama karya da satar dukiyar al'umma da suke, mu sai muka yi rashin sa'a a lokacin ake shigo mana da su.
Gaskiya ne.
To shi yasa muke ganin girma da darajar Nijar.
Gaskiya ne.
Da cewar ga mutane ne waɗanda ko yawan jihar Kano ba su kai ba.
Haka ne wallahi.
Amma suka jajirce da ƙarfin hali da son ƙasa. Duk ƙasar da ta rasa mai santa, to ƙasar a halaka take. Shi sa Najeriya baka jin komai sai kashe-kashe, sai waye ya kashe wane ne. A cikin ƙasar ma kai baka isa ka je wani waje kai walwala ba.
Gaskiya.
To amma ka duba yadda muke zaune shekara ɗaruruwa tare da Nijar.
Gaskiya.
Saboda mai ai saboda da ƙasa ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Turawan nan su suka zo suka raba mu.
Haka ne.
To da suka zo suka raba mu, amma mu ba mu rabu da juna ba.
Ba mu rabu ba.
Saboda haka ni abin da kawai zan ci gaba da yi wa Cani shine abin da nake masa kulle yomin. Ubangiji Allah ya kare shi, ya kare wannan kujera, ya kare Nijar. Kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da ƙarfafa masa zuciyarsa.
Amin.
Ya so Nijar.
Amin.
Ya yi wa Nijar aiki.
Amin.
Ya yi wa kishin ƙasa, kuma Allah ka ba su tsaro.
Amin summa.
Allah ka ba su tsaro.
Amin summa amin.
To, na gode.
To yayi kyau.
Amin. Wata baiwa Allah ce a Najeriya wadda ta taba zuwa a Nijar. Jama'a, mu lura mu gane. Ku shi fa. Daga waje ake yabon shugaban ƙasar mu. Daga waje ake ganin irin mamaki irin abin da wannan bawan Allah yake. Amma mu har yanzu, kamar yadda na saba faɗi kowane lokaci a cikin filin mu lura mu gane, muna da makirtattu, muna da munafukai a cikin gida, wanda kuma ana sauraron su suna fitowa ta yaren gizo suna maganganun da bai dace ba. Amma wannan bawan Allah ya rihe ido ya ƙyale su. Suna fitowa ta yanar gizo suna maganganu na kawo tarzoma a ƙasar nan tamu. Ni ba na mamaki wanda yake ƙetare, wanda ke Abidjan ko Abuja, Najeriya, Cote d'Ivoire ko Libya ko wani wuri, ya fito yana wani makirci, na gane nesa yake. Mai kana cikin Niger, kana Yamai, Zandar da Zandar, Agadas, Tilaberi, Difa, Doso, kana cikin jamhuriyar Niger, ka huto ka yi wasu maganganu, ka tashi da safe ka tayi aiki hankali kwance, ka je kuma ofis ka yi hankali kwance, ba abin da zai tada ma hankali. Wannan shine zai kawo ni a bisa kan kira da ke gare ni zuwa ga mai daraja Mon General d'Armée Abdurrahman Tchiani. Ba a iko da wasa. Allahu akubar. Wannan kalma da na faɗi ta huto bakin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, General Sani Abacha, a lokacin da marigayi General Abdurrahman Tchiani 'yan siyasa suka tada masa hankali a jamhuriyar Niger. Kowane lokaci General Bare sai ya ɗauki jirgi ya tafi wurin Sani Abacha, don Allah gashi, me ya kamata in yi? Sani Abacha ya ja kunnensa ya ce, Ibrahim, ba a iko da wasa. Magana ce. Ba na ce ma Abdurrahman Tchiani ba iko da wasa, Abdurrahman Tchiani baya wasa da iko, a'a. Amma mon général, irin wasu kalami da ke hutowa a bisa réseaux sociaux, duk wanda ya huto wata kalama wadda za ta tada hankali a jamhuriyar Nijar, ina sauraren su, a ɗauki mataki. Ina ji kulliyomin in na yi shiri na, ina zargin 'yan uwana reporter, 'yan uwana journaliste na kafofin labaran ƙasashen waje na Turai, les représentants des radios étrangères, ka kama daga BBC, Deutsche Welle da sauransu. Sai kaga sun ba da micro ga wani ɗan siyasa ko wani makiyin wannan mulki ya huto yana magana. On n'est pas en démocratie. Manci démocratie no iri go, mon général. Parce que ay di jirbi yaŋ kaŋ bisa, boro marge no fatta réseaux sociaux boŋ, i ga te sanni kaŋ si boori. Iri wo, iri go sohõ fondo kaŋ ga ci refondation de la République. Mon général, borey din kaŋ ga salaŋ, il faut qu'on prenne des réponses, il faut qu'on prenne une décision. On est à refondation. Na gaya muku a ranar Laraba, na ce muku refondation da kuma révolution, il y a pas de différence. Babu wani bambanci. Wurcilla, wurtutilla différence kulu da babu. Mon général, shine kirana, saboda Allah da Annabi, ka ɗauki mataki. Saboda a yau 'yan Nijar sun zira ma ido, kuma sun baka wuƙa, sun baka nama. Munafukan nan idan akwai, saboda on a des services de renseignement les plus sophistiqués de l'Afrique. Ma'aikatar mu ta sirri a jamhuriyar Nijar ta hi kowace ma'aikatar sirri a Afirka. Ba na tsoron faɗin haka. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Muna cikin lokaci wanda a yau muna neman girka rayuwarmu. Muna kokowa da ta'addanci. Muna kokowa da munafukai, Turawa da kenan sun mamaye mu. Suna amfani da makwabtanmu saboda su roshe rayuwarmu, saboda arziki da Allah ya bamu. A shekaran jiya, daga Agadez wani ɗan uwa na aiko mini wani hoto. Wai an samo wani dutse, dutse fa, kai, dutse fa. Idan ka sa ampoule ka sa ga dutsen, sai ampoule kin ya kama da wuta. A fa jamhuriyar, a ƙasar Nijar adda ko wannan al'amari. Dutse ne sai ka ɗauko shi, idan ka sa ampoule ka gama, sai ka ga ampoule kin ya kama da wuta. Wannan ababen da Allah ya bamu, saboda Allah da Annabi, kun yi tsammani Turawa za su bar mu? Mon général, wannan munafukan ka ɗauki mataki. A yau shirin na Mu Lura Mu Gane shine cewar abin ya kai inda ya kai, saboda ina kallon réseaux sociaux. Ina kallon réseaux sociaux kuma abin ya sha mini kai. Ina ganin bawan Allah Abdurrahman Tchiani da CNSP da gwamnati suna ƙoƙarin da suka iya, amma har yanzu muna da makirtattu munafukai wanda suka iya fitowa su ce, a'a, ai wannan taron da aka yi ba wakilan Nijar ba ne ba, ba wakilai ba ne ba, wakilan, wai wani munafiki kana ƙasar waje. Mon général, a ɗauki mataki bisa kan irin wannan mutane. Jama'a, filin Mu Lura Mu Gane. Na kai inda na kai saboda ya cancanta ne in yi magana. Abin ya hau mini rai ne, saboda ina gani abin da wannan bawan Allah yake nan, kuma ina ganin nauyin da aka aza masa, yana nan yana ƙoƙarinsa, kuma gwamnati na ƙoƙarin shi. Amma har yanzu muna cikin lungu, muna cikin biro, muna cikin kasuwa, muna cikin taxi, muna kan titi, muna wata jiha, muna wata ƙasa. Muna cewa gashi, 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 gashi. Billahi lazi la ilaha, in dai Nijar ba ta ci gaba ga wannan lokacin ba, in dai wannan mulkin bai ceci ƙasar Nijar ba, har abada Nijar ba za ta zama wata ƙasa ba. Kuma ni dai a rayuwata ba na fata Allah ya nuna mini kuma ƙasata ta koma abin da take a da. A'a, na yi rayuwata, na ga abin da ƙasata take a yau. Kuma a yau Allah ya nuna mini ga wata hanya wadda za ta fidda ƙasata bisa kan hanyar da ta yi zama a da shekara fiye da 65.
Ba na fata kuma ganin ƙasata ta koma wannan hanya. Magana ce na yi a yau saboda a cikin shirin ne na goyon bayan Abdurrahman Tchiani na ɗauki wannan dogon lokaci. Saboda idan aka bibiya bisa YouTube, bisa TikTok a yau, muna ganin mutane suna babatu, suna ba abin da ba su faɗi. Maimakon a kawo hanya a yi magana mai ma'ana wadda za ta kawo haɗin kanmu mu duka, mu haɗa kanmu, mu goya ma wannan bayan Allah. Wannan bawan Allah da dukkan mambobin sai duka biyan da ake basu na soji shi ake biyan su. Ba wanda ake ba biya fiye da grade shi a yau. Jama'a, mu lura mu gane, zan sabka saboda idan na ci gaba da wannan magana, billahi lazi zan yi da shirin ne bisa kan wannan. Zan yi da shirin bisa kan wannan saboda a yanzu da nake muku magana, les services secrets na Niger suna nan suna ɗaukar sautin munafukai masu magana da Turawa, har yanzu akwai su. Abdurrahman Tchiani ya ce muna ganin su, muna ganin mon general a tsaida, muna ganin su, a kamo su. Ibrahim Traore ya ce duk wanda aka kama on sera impitoyable. Me ake nufi babu wani tausayi? Tausayi ya ƙare. Ranka ɗaya bai kai ran miliyon 26 ba na 'yan Nijar. Mon general, mu ɗauki mataki. Wannan shine kira na, kuma na sake mu ɗauki mataki, mon general. Wannan mutanen da ke hutuwa suna maganganu, a san abin da aka yi. Ina ruwanmu? France 24 ta huto ta ce Niger mun ci haƙƙin ɗan adam. Ba sa cin haƙƙin ɗan adam. Ba abin da ba za su faɗi ba. Duk abin da muka yi na alheri ko na mene za su ce mun yi abin nan. Mun huta hanya. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare CNSP. Allah ya kawo haɗin kai tsakanin CNSP da gwamnati. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana. Ku gafarce ni da na ɗauki dogon lokaci bisa wannan, saboda ya cancanta ne in yi shi. Ya cancanta in faɗi saboda Abdurrahman Tchiani a yau ba Abdurrahman Tchiani ba ne na jiya, a'a. An ba shi umarni sayan président de la République kamar dukkan président de la République na duniya. Eh, kada a ce wai 'yan Faransa sun huto suna cewa putschiste putschiste wani menene. Ku biyo ni sau da ƙafa. Mu lura mu gane. Eh, idan kuna tune, ba da daɗewa ba akwai wata tawaga ta ƙasar Qatar da ta zo a jamhuriyar Nijar, inda shugaban sarkin Qatar ya aiko ta ta sadu da magabatan ƙasar Nijar, har suka je fadar shugaban ƙasa suka tattauna da shi. Na yi kallon wannan saduwar a bisa talabijin kuma na ji abin da aka faɗi. To, jajiberin wan shekara da aka yi wannan saduwar, wallahi tallahi ba irin abin da ba mu ji ba a bisa kan yaren gizo. Qatar, ni ma sun so su sani cikin wannan mugun hanya, saboda ni ma na yi magana na ce 'yan Qatar ba gashi, 'yan Qatar gashi. A lokacin nan ni ma ban samu cikakken labari ba, saboda shi ne wani lokaci ba na so ina bibiyan mutanen nan, sukan sa ni wata error. Suka sadu da shugaban ƙasa, aka ce ai sun zo ne don su nemi domin a saki Abdurrahman Tchiani, kuma su 'yan ƙasar Qatar su ne suke kaza, suke ta'addanci, suna ta. To ka gani ko abinda baka sani ba, abinda baka sani ka rufe, kai shiru, kai shiru. Na gaya muku a shekaran jiya Laraba a cikin fili na Tokaji, na gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, babu mai ilimi, ba mu taɓa samun mulki mai ilimi ba, mai tsinkai, mai nazari bisa kamar wannan mulkin da muke da a yau. Wannan sojojin da kuke gani na CNSP, na rantse da Allah, wallahi rantsuwa ta musulmi Muhammad ta kake yi, na rantse da Allah wannan mutane ban ga alamar da za su kai Nijar ba wani wuri.
Ban ga alama da za su yi wani kuskure ba ko wani duk abin da kuka gani an yi, ku yi shiru maimakon ku huto ku yi commentaire, ku tsaya ku gani ina aka sauka. Wannan Larabawan da suka zo suka sadu da Abdurrahman Tchiani, ba abin da ba faɗi ba, ba abin da ba faɗi ba faɗi ba. Wallahi ni ma na faɗi, Allah ni ma na faɗi fa a ran nan a lokacin. Na yi wannan kuskuren, na faɗi, na ce wai ni 'yan Qatar sun zo gashi mine 'yan Qatar, ni ma na yi, ban hudda kaina ba. Wani abin in ka yi kuskure ka faɗi, ni ma na yi. To mu tsaida, mu tsaida. Idan muka ga abu mu dakata mu gani. Abdurrahman Tchiani, ku gafarce ni da wannan kalma, ba wawa ba ne, ya sa ransa gaba domin ceton ƙasar Nijar. Ashe ku mu sa ido mu gani ina aka kwana. Wannan Larabawan da suka zo suka tattauna da shi, tattauna ce ta arziki aka yi, ta ganin hanyar ci gaba, ta ganin hanyar hulɗa tsakanin ƙasashen namu guda biyu, haɗin gwiwar ƙasashen Laraba, Emira Arab Uni da Jamhuriyar Nijar. Wurin daino mai Nigerian wo irwo wati kulu no iri ga fatta iri ga salaŋ. Parce que iri di Laarabo, Qatar Laarabo ka, i na Tchiani, i na koy Tchiani bureau, i miila kaŋ no Laarabu no, i ka no, i ga ba no i ma Bazoum taŋ, parce que Bazoum wo Laarabu no. Wo-din no iri ma réseaux sociaux boŋ. Ay bumbo, ay te erreur, ay salaŋ. Araba win Qatar wo sandu na sindakatni na maqasan te Tchiani wo sandu, maqasan dris du bureau, manayen dris, igmena sindakatni na Abdurrahman Tchiani, a jabbar yadda Bazoum, parce que filas Bazoum Arab. Arab Libya, igi sintini go sandu atabar. Arat wa kete réseaux behu, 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 ƙarya, ƙarya. Shine da Abzanci. Ko Hausawa in gaya muku mene ake nufi da Abzanci in aka ce behu, kenan ƙarya. Ƙarya ce aka faɗi, aka faɗi, aka yi ta faɗi. To ai Abdurrahman Tchiani, Allahu akbar, Allah ya tsare ka. Ya tashi ya aika ministan tsaron ƙasa, Général Muhammad Tumba. Gafarce ni. Ya tahi a ƙasar Qatar, ministre de l'Intérieur, babbar tawaga aka sadu, suka sadu da shugabanni na ƙasar Qatar, aka tattauna. Saboda Tchiani ya aiko tawaga, yanda kuka aiko tawaga ku Qatar, mu ma mun aika tawaga, ministre de l'Intérieur da tawagarsa suka tattauna da Larabawa ga abin da za a yi ga Niger. Ba ma son shigun shigula. Muna cikin rayuwarmu. Kuna so mu yi hulɗa da ku, ku amince da yanda muke tafe. Haka aka yi. Général Mohamed Toumba ya je ya tattauna da su, aka sa hannu bisa kan wata takarda ma amincewa da mun yarda da abin da kuka faɗi, har ma za mu kawo muku taimako, za a aiko janareto na wutar lantarki. Kuna ji ko? Janareto na wutar lantarki domin a kama ma Jamhuriyar Nijar bisa kan kokowar da take nan tana yi ta tabbatar da wutar lantarki ko ina a ƙasa. An yi wannan yarjejeniya, an sa hannu bisa kanta. To, akwai alherin da ya fi haka? Akwai alherin da ya fi haka? Su suka zo, mu ba mu muka je muka yi roƙo muka ce da Allah, a'a, su ne suka zo da farko. Da suka zo da farko, mu kuma muka aika, Abdurrahman Tchiani ya aika tawaga. Tawagar ta je ta tattauna da su, suka ce to mun amince. Wai abu guda nake son gaya muku, billahi allazi la ilaha illa hu. Ba ƙasar da a yau ba ta neman ta yi hulɗa da mu. Jama'a, mu lura mu gane, ba ƙasa a duniya a yau wadda ba ta nema ta yi hulɗa da Jamhuriyar Nijar saboda arzikin da Ubangijin Allah mai kowa mai komi ya ba ta a ƙasa. Ina muku zance ɗazu na kun ji ni ko? Na ce dutse aka samo, dutse wanda idan ka ɗauko ampoule, light bulb da Ingilishi, you take the light bulb, ka sa, sai ga ampoule kin ya, light bulb kin ya kama da wuta. Muna neman wutar lantarki sai mun sa gazuwal. Gashi dutse ke ba da wutar lantarki. An samo a Nijar.
Yanzu ku kun tsammani akwai ƙasar da za ta cewa ba ta nema ta rabo mu, mu ba kanmu daraja ba. Abu ɗaya nake so gare ku, dan Allah dan Annabi, 'yan ƙasa, mu ba kanmu daraja. Kiran da ministan harkokin cikin gida ya yi a lokacin da aka yi zaman taron ƙasa, inda ya ce zai ba da umarni ga dukkan jihohi a je a ja hankalin al'umma cewar mu so ƙasar mu, mu yi kokowa bisa kan ƙasar mu, mu haɗa kanmu, saboda Allah ya ba mu wani arziki wanda duniya duk take nan tana nema ta zo ta raɓo mu. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Abu ne wanda ya kamata mu yi nazari bisa kansa kuma mu dinga tunani. In Allah ya baka, ka gode mai. Ba dan ba an sabke wani dan uwanka da ke minister, ba dan ba an sabke wani dan uwanka ke director general, ba ka samun ci a da. Ka manta da miliyan 26 ne, dan Allah a bari. Ni da ke magana, kun san 'yan uwana nawa aka sabke cikin aiki? Kun san mutanenmu nawa suka rasa aiki, suka abin nan gashi al'amarin siyasa? Kuma kullum na gaya muku, tarayya bata mani laifin komi ba. Muhammad Bazoum bai mini laifin komi ba. Mahamadou Issoufou bai mini laifin komi ba. Billahi lazi. Ni dai Mahamadou Issoufou bai mini laifi ba. So nawa na game da Mahamadou Issoufou? Na ga Mahamadou Issoufou a New York, na game da Mahamadou Issoufou a Washington. Bazoum, na game da Bazoum a Yamai. Laifi ne? A yau Allah ya kawo canji. Ya kawo canji gashi. Kuma na gaya muku wata rana da na sa sautin Premier Minister Muhammadu Ouhoumoudou. Ouhoumoudou bai taba mani laifin komi ba. Ni Ouhoumoudou har arme na yi a cikin gidansu, na ce arme gidan ne a gidansu. Akwai ma ɗiyata a lokacin in ta tashi daga nan Amurka, gidan Ouhoumoudou take sabka. Kun san da wannan labari? A lokacin ma yana Burkina Faso, représentant ne Burkina Faso Ouhoumoudou. Ɗiyata in ta ɗauki jirgi a lokacin ba ta da izinin ta sabka bai, sai ta sabka gidan Ouhoumoudou a Burkina Faso. A kula da ita. Kun san da haka? Amma a yau gani ba na goyon abin da suka yi, ban ji daɗin abin da suka yi ba, kuma ina Allah wadai da abin da suka yi. Wanda suke nan kuma suna nan suna yi. Ina tare da wannan mulki na Abdurrahman Tchiani. Ba na goyon mutum, goyon ƙasa ta nike. Wannan bawan Allah tun da ya kama mulki na sauya hankali na, na ce a'a, na ga hanyar da za ta hudda ni. Amma kuma ba na zagin wannan mutanen duka, ba na zagin su. Abin da suka yi sun yi. Akwai shari'a ta duniya, akwai shari'a ta lahira. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. A yau fa ina ɓaro ta. Shafi na uku a wannan safiyar ta Subdu. Babban labari a wannan mako a Afirka shine ministocin harkokin waje na ƙasashe guda uku namu na AES sun sadu da ministan harkokin waje na ƙasar Rasha a can ƙasar Rasha. Da suka je a ƙasar Rasha sun yi wani taro. Taro na muhimmin taro ne, kuma kun ji ababen da aka tsaida a cikin wannan taro. Jama'a, mu lura mu gane. Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, ya tarbi ministocin ƙasashe guda uku na AES. Abin farin ciki a nan shine cewa ƙasar Rasha ita ce ƙasa ta farko a duniya wadda mako ɗaya da muka zana sunan haɗin gwiwar ƙasashen AES, ita ce ƙasa ta farko a duniya wadda ta ce ta amince kuma ta yarda da AES. Ta san a yanzu akwai haɗin gwiwar ƙasashe guda uku wanda ake ce ma AES. Karewa da karo. A lokacin da ministocin suka sadu, da suka fito suka sadu da masu ba da labarai, kowa ya gani.
Tuta guda huɗu, guda biyar zan ce, tuta guda biyar: tutar Burkina Faso, tutar Mali, tutar Niger, tutar Rasha, karewa da karo, tutar haɗin gwiwar ƙasashen AES a tsaka. Masha Allah, babban farin ciki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ministocin harkokin waje na ƙasashenmu suka fito suka faɗi abin da aka tsaida, ababen da aka tsaida ba sa da iyaka. Amma wanda zan maganta bisa kansu su ne waɗanda suka sha mana kai ƙwarai da gaske. A yau rashin kwanciyar hankali da ke gare mu a wannan ƙasashe, ƙasa ɗaya ta yi tsaye ta ce mana ku zo, duk irin makamin da kuke so da kuɗin ku za mu saida muku, ita ce Rasha. Rasha ta amince, ta ce kuma yau ta shaddada abin da ta ce, ta ce tana shirye ta kama ma ƙasashen AES, kuma ta yarda da AES, ta ga wani haɗin gwiwa ne mai kawo canji a Afirka. Ta ce duk makamin da kuke so a yau za ni baku, abin da a da babu, da kuɗinmu a hana mu makami a ƙasashen Turai, sai dai a aiko mana bindigogi tsofaffi, kartusai wanda ba sa tashi, a kashe mana sojoji. Rasha ta ce za ta kama mana bisa kan wannan, kuma ta ce tana tsaye-tsayin daka domin ta kama mana mai girka kuɗinmu namu na kanmu. Kuma Rasha ta ce za ta kama mana mu girka wato babban wato bututun nukiliya wanda zai ba mu wutar lantarki a ƙasashenmu. Bisa kan tattalin arziki, kun san a yau akwai haɗin gwiwar ƙasashe da dama masu arziki wanda ake ce ma BRICS, suna shirin kama mana domin mu girka wato mu huddo kuɗi namu na kanmu. Ababe da dama aka tsaida. Jama'a, mu lura mu gane, tafiya ce wadda ba waiwaye, tafiya ce wadda ba waiwaye. Farin ciki ne kenan. Ababe ake nan ana yi a yau ƙasashen nan guda uku, wanda idan ba mu tashi muka kama ba, abin ba zai kyau. Mu kama ma magabatanmu. Amma ministorin nan guda uku tambayoyi bisa kan yaya ne suke ganin tafiyar wannan haɗin gwiwa, sun ba da ra'ayinsu bisa kan cewa a mu dai a jamhuriyar Nijar, Minista Sangare ya faɗi, ya ce mun ƙulla hulɗa da Rasha. Tuntuni mun buɗe ma'aikatar jikadar jamhuriyar Nijar a ƙasar Rasha, Moscow. Ya ce kuma a yanzu ana nan ana shishiryawa a birnin Yamai za a girka wato ambasad ta ƙasar Rasha a birnin Yamai. Ana nan ana neman gida na kirki inda ambasad zai shiga, ambasadar zai shiga da kuma ma'aikatan ambasad. Haka minista ya faɗi, a Yamai za a yi. Allah ya sa ambasad ce ta Rasha mai kyau za a budewa, ba irin ambasad ta ƙasar Faransa ba mai kamar katako. Kuma Rasha ta ce ta goyi bayan bisa abin da ake nan ana yi a jamhuriyar ƙasashen nan guda uku na AES, kokowa da 'yan ta'adda, musamman haɗin gwiwar sojojin ƙasashen nan guda uku, 5,000 aka ce za a sa, an sa tuntuni sun fara aiki. Oh, zambargu soji zambargu kan go force AES, Niger, Burkina, Mali, Russie no, Russie ne, elle va appuyer. Wannan shine nake so in yi magana bisa kansa, saboda a yau kwanciyar hankali, duk wani ci gaba babu shi idan babu kwanciyar hankali. Babu sai da kwanciyar hankali. Kuma Rasha ta gane, ta lura, ta gane. Kuma mu ma ya kamata jama'a mu lura mu gane. Mohamed Ataka ke magana. Shafi na ƙarshe, shafi na 4. Wannan shafin yana da ma'ana, amma kafin nan ku bar ni in ɗan lumfasa kaɗan. Malam Kabiru, sa ɗan wani abu.
Niger. A cikin makon nan ya wuto a cikin wani zaman taro na kiran manema labarai. Waton saboda ya tsaye da duk wani kucece-kucece da ake da ana yi. Jama'a, mu lura mu gane. Muna da wata cuta mu 'yan Nijar, wanda duk abin da gwamnati ta ɗauki mataki ta yi, kafin a lura a gane menene ake nufi, sai mu duka mun huto, kowa yana ba da ra'ayin shi, ra'ayi mai ma'ana da mai wanda bai da kai bai da kai bai da kafafu. Tun ranar da wannan bawan Allah Abdurrahman Tchiani ya hudo wannan kudiri na sakin mutane da dama wanda suke gidan yari, ba abin da ba mu shi ba. Na rantse da Allah, ni ina kallon réseaux sociaux, na ga wata mace ta fito tana magana. Har ta tuna mana lokacin da muke cikin demokrasi siyasa. Na ji wasu mutane suna magana, a'a, marche za a yi, escadrille za a taya a yi taro saboda Tchiani ya fita hanya, ya yi kaza, ya saki 'yan kaso, ya saki munafukai. Ba abin da ba za ka shi ba. Allah mangi, ina za mu? Irkoy se, Irkoy se, mate no hayo? Iri wo Nigérien waati kulu, da sanno fatta kayna, da gouvernement sambu décision folloŋ, iri si ba kay iri ma te jirbi hinka, jirbi hinza ga bay mate no hayo te. Non, le lendemain no iri ga fatta réseaux sociaux, iri ga salaŋ. Mu huto muna zage-zage, muna cewa gashi an yi kaza, an yi kaza. Na kara to, nak Nigérien, nak Nigérien na mosa. Vraiment, je suis fier de mon pays. Je suis fier d'être Nigérien. Mais alaqin nak takrakin. Garwa, garwa, agalek gotni, siglini do vidéo. Vidéo na galek. Malin sidakati mani, may mo sarto ga Tchiani di. Yibredi be dagan, ibede ganan jamhiya siyasa tan tarayya, ministre won tarayya, tchenriya lan, wurci laxar to wursle. Alors qu'il faut attendre. Il faut attendre. Le ministre de la Justice a donné des détails. Mu yi haƙuri. Dan mene ne muke gaugawa muna hutowa, muna wasu ababe, muna wasu maganganu? Dan shi ne nake cewa, c'est vrai, la liberté d'expression, c'est très important. Mais des fois, la liberté d'expression, c'est un danger. Wallahi Allah, wani bi, liberté d'expression, liberté kin da ake ba mutane suna magana wani bi, c'est danger, eh? Kuma ka ga mutane cikin birnin Yamai su huto bisa réseaux sociaux, TikTok, su huto, ayo hankan Tchiani te, Tchiani hankan a te a mana bori bo, iri wo walla, munafi ta baba, a huto kana magana, mu abin da Tchiani yayi gashi, kana ji kiri-kiri, kana birnin Yamai kasuwa, ana iya zuwa a kama ka. Shine nace da farko na yi kiran Tchiani. Billahi lazi, irin wannan mutane in suka huto, non, il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête. Duk wanda zai hutowa yana ɓata ababe da ababe, ni, muna bisa wata hanya a yau wadda babu zancen son rai. Ku kun yi tsammani sarakan gargajiya suna nan suna cikin gari, garuruwa da daji suna sensibilisation. Préfet, gouverneur de région, an ba su, suna nan suna sensibilisation. Ku ku huto, kuna raba hankalin 'yan ƙasa. Kuna bisa réseaux sociaux a yau saboda Allah ya ba ku hanyar, kuna da TikTok, kuna da WhatsApp, kuna da YouTube. Il faut que ça s'arrête. Ministre ya fito ya magana. Ya ji hankali, dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Wannan ministrorin da kuka gani an sako su, c'est une liberté provisoire. An ce za akwai shari'a. Ba a musu shari'a ba. Kama su aka yi aka rihe. An kama ka rihe ba a maka shari'a ba. Ai a cikin ka'idar doka ma bai kamata ma a riƙe ka ba. A'a. Ba yanke ma shari'a ba. Abdurrahman Tchiani ya ce a sake su Amma bai ce ba a sake su har illa masha Allah su ta yi abin da suka ga dama, su ta yi siyasa. A'a, ba haka nan ba ne. Fa saboda alkalan da aka ba aikin su ba su cika aiki ba, su yi aiki ba. Yanzu alkalai za su gani sun yi laifi ba su yi laifi ba, me suka ci, za a yi shari'a, za ta yi aikinta. Kuma shi kan kanshi wannan bawan Allah ya faɗi, ya faɗi ba so ɗaya ba so biyu. Oh Allah kai, ya ce gafartawa bai hana ba a yi shari'a, a yanka shari'a. Dan an ce an gafarta ma mutane, an yi gafara, ai bai hana ba a yi shari'a, a yanka shari'a kuma. Haka ya ce. Ai haƙuri jama'a, dan Allah dan annabi ai haƙuri. Abin da nake so in faɗi kenan. Minister ya fito ya tsaida ya ce ku yi haƙuri. Akwai waɗanda aka kama shekara 13. Wannan su ne a yau suke gode ma Abdurrahman Tchiani. Shekara 13 mutum an kama ka, an raba ka da iyalinka tun zamanin Muhammadu Isuhu. To shi wannan bawan Allah da za ku ji, kuna fatar ya koma gidan kaso?
Alhamdulillah, gaskiya mun gode ma Allah Ubangiji da ya ba mu lahiya cinye wannan jarabawa. Inda shekara 13 a gidan yari, kai ma ka sani ba kwana 13 ba ne ba.
Shekara 13.
Shekara 13. Nan ka gani mun yi gidan yari wajen bakwai a ƙasar nan. Mun yi gidan yarin Sai, commune ɗin Say, département ɗin Say, mun yi na Kollo, mun yi na Birnin Gaouré, mun yi na Niamey, mun yi na Ouallam, mun yi na Téra, mun yi na nan Kutukale, inda daga nan ne muka fito. An jima ana kukan haka, ana neman haka ta faru. An yi shekara wajen 13 ana jiran haka. Sai yau Allah ya sa aka samu haka nan. Kenan muna fatan Allah ya sa wannan aƙida da aka ɗauka kuma ta zamanto, me ake cewa, ta zamanto wadda za ta fidda Nijar daga cikin halin kakaniki.
Amin. To, yanzu saboda Allah da Annabi, wannan fata ce da wani bawan Allah, Ambali, ya yi shekara 13, ya yi fata ƙasar da tashi ta zama lafiya. Yanzu sai a manta da wannan. Sai a manta da wannan. Jama'a, Mohamed Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane a ranar Subutu. Mu sake tabi'a. Mu tashi mu duka mu goya ma gwamnatinmu baya. Waɗanda ke hutowa suna nema su haɗa mu, Allah Ubangiji ka kumyatar da su, kuma Allah Ubangiji kar ka ba su hanya, kuma mu kuma mu yi watsi da su. Parce que Niger wo kaŋ araŋ di. Niger wo kaŋ araŋ di, manti kabiila fo laabo no. Non, il faut que ça s'arrête. Niger wo, iri wo dumi-dumi no kaŋ go Niger wo. Boro kulu no si fatta ga ne, ay wo Niger wo, ay laabo no. C'est faux. Ko kai wane ne, ba ka hutowa ka ce Niger ƙasar ka ce. Kabilu ɗaya ɗaya har guda takwas, tara adda kwai Niger. Kuma kowace kabila Niger ƙasar ta ce. Awdin kit de to jimba gana gwara yinna Niger madalwa nak Niger cinno. Borge cinnak Niger gwarawa. Itnita ne digan zayat. Izabarman, Itefnan, Gurmancetan, Araban, Ifellanan, Bari-baritan, Tubutan, Gurmancetan, kit nana ga warawa, Niger tannana. Le Niger nous appartient. Il faut pas venir dire que le Niger, c'est nous. Araŋ ma fatta ga ne, non, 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 on va pas. Kowa ya fito ya ce a Niger, ni mu ne Niger, mu fi kowa, ba wanda ya fi wani Niger. Ba kabila ta fi wata kabila a Niger. Allah ya raba mu da wannan, kuma mun gode masa. Ba wanda a cikin gidansu bai armi wata kabila ba a yau.
Babban arziki da Allah ya bamu, wanda kuma ya cancanta mu riƙe shi, mu gode ma Allah da ya bamu wannan. A wasu ƙasashe kabilu ma wasu ba sa arme tsakaninsu, ba sa arme. Billahi lizi wata kabila ba ta arme wata kabila. Allah ya raba mu da wannan. Jama'a, shirin idan na ci gaba a yau, ina ji zan kai dare ina yinsa, saboda mahimmancinsa na cewar mu lura mu gane Allah ya ba mu hanya wadda ya kamata mu bi, wadda kuma ya cancanta mu ja hankalin 'yan uwanmu duk inda suke, gabas da yamma, gusun da arewa. Mu dogara da Allah, mu dogara ga wannan mulkin da shi Allah ya ba mu, mu kama masa domin ceton baiwa Allah ƙasar Nijar a cikin haɗin gwiwar ƙasashen guda uku na AES. Jama'a, daga nan ƙasar Amurka, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin tokashi. Allah Ubangiji ka tsare mana shugaban ƙasar mu da mulkin CNSP. Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar mu. Allah ka tona sirrin duk wani munafukai na ƙasar mu wanda suke nesa da na kusa. Jama'a, wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.